Rashin adalci na gwamnati cikin dare. To ai ko barayi ma sun daina sata cikin dare, saboda sun san ma suna yi akan rashin gaskiya ne. Cikin dare suka zo suka rusa mashi beni mai hawa guda biyar. Gwamna bai da hurumin da zai claiming His Excellency, saboda in ka duba tsarin kundin tsarin mulki, gwamna kawai aka kira, ba a ce His Excellency gwamna ba. Shi kara ne da martaba kawai ake bawa shi gwamna, ake ce mashi His Excellency. Ta yaya ma His Excellency ya zama laifi? In ma yanzu ni sunana Hamza Nuhu, zan iya cewa kaina His Excellency Hamza Nuhu, ban zama laifi ba. Sunana Barista Hamza Nuhu Dantani, ni loya ne mai zaman kanshi, kuma loya ne mai tsayawa waɗanda ake toyawa hakki, kuma loya ne mai kare hakkin ɗan adam. Kuma ni ne na tsayawa shi Atom Magira a bisa rashin adalci da ita gwamnatin jihar Borno ta mishi ƙarƙashin jagorancin Professor Babagana Umara Zulum na ƙwace mashi lasisi da suka bashi na gini da ya yi na hawa biyar, kuma suka zo suka rusa mishi wannan gini da ya yi ba bisa ka'ida ba.
To me yake faruwa tsakanin shi da kake kare kuma gwamnatin jihar Borno?
To ni ba hurumi na ba ne in iya faɗa ko kuma sanin ma me tsakaninsu. Ni kawai rashin adalci da ita gwamnati da kuma rashin bin doka da tsari na doka da bata yi ba wajen nuna iko da kuma cin zarafi da cin zalin shi Atom Magira da yake shi yana cikin wata jam'iyya ta daban, ko kuma zan ce yana ƙoƙarin shiga wata jam'iyya ta daban. Dalilin shiga na wannan kes ɗin kenan.
Me kake ganin ai da kake ganin cewa ba adalci ba ne ake mishi a kan?
Eh to na farko abin da ya faru shine a ƙarfe 12 na dare, rashin adalci na gwamnati cikin dare. To ai ko barayi ma sun daina sata cikin dare, saboda sun san ma suna yi akan rashin gaskiya ne. Cikin dare suka zo suka rusa mashi beni mai hawa guda biyar, wadda yanzu Maiduguri kwanan nan aka fita a cikin matsalan flooding, that is ambaliya, ya salwantar da dukiyoyi da gidaje da rayukan al'umma, wanda ƙungiyoyi da masu arziki da makwabta suka zo suka ba mu gudunmuwa saboda a haɓa garin. Amma ɗan gari ya je ya yi gini saboda bunƙasar jihar Borno ta ɓangaren kasuwanci, ta ɓangaren mu'amala, ta ɓangaren samun aikin matasa, ta ɓangaren kamar ci gaban ma jihar, kuma da kwalliya da kyan yadda gari, tsarin yadda garin zai zama. Suka je suka rusa masa wannan gidan. To kaga wannan wani wasiƙa ko zan ce saƙo suke turowa makwabta da kuma mutane akan cewa wayannan mutanen ba ma shiri suke na gyara jihar Borno ba ko kuma birnin Maiduguri ba. Su suna shirin ruguza a Maiduguri ne. In ka duba yanayin abin da ya faru, ga konewan Monday Market, bacin konewan Monday Market ga issue na fada da ake da 'yan bindiga, ga kuma issue na talauci da masifa da muke ciki, ga issue na rufe bododi namu da aka yi, ga issue kuma na ambaliya da ya zo ya faru.
Ba ka ganin kamar wanda kake karewa kamar in yayi gini ba bisa ka'ida ba?
Ai akwai, muna da duk takardunmu, su da kansu suka biya duk kuɗaɗe da ake buƙata ya biya. Da suka ba mu permit din, mun zo a 28 ga watan February, sun ba mu notice na za su na revoking na permit da suka ba mu na wannan ginin, bacin mun gina, har suka ce mana mu rushe beni ɗaya. Ai permit da suka ba mu na gini na hawa huɗu ne, amma mun zo mu hawa biyar. To ta yaya za ka rushe hawa ɗaya bacin ka riga da kayi hawa biyar? Kuma ka san kowa da tsarin yadda irgi yake. Wasu suna irga hawa banda hawa na farko, daga hawa na biyu ake fara irga, shine hawa na ɗaya. To kaga in ka irga a ka'idan irge, hawa na ɗaya, biyu, uku shine har zuwa hawa biyar. Amma su yadda suka yi lissafin su, hawa na farko shine hawa na farko shine hawa na farko a nasu. Amma a ka'idan gini, hawan floor na farko din ana kiran shi floor ground ne. First floor shine na hawa na biyu, amma su kuma ground floor din sai suka irga shi a hawa na ɗaya. To kaga koma menene, tunda yayi gini akwai hanyoyi da za ku bi. Sai suka kamara akan cewa fa za su yi revoking wannan permit nan. Sun gina kansu a sashi na 51 na wannan doka da ta kafa wannan Urban Planning Development Board ɗin nan. Amma sashi na 52 na wannan kundin Tsari ko kuma zan ce kamar dokoki na wannan Urban Planning and Development Board nan ya ce idan wanda aka bashi takardar ƙwace permit idan bai yadda ba, zai iya rubutawa, appeal ake ce mishi, ka kai musu ka nuna dalilanka da rashin gamsuwanka na wannan kwacewa da za a yi. Kuma idan shi ya karɓa, within 28 days ya kamata mu ya mana replying, ya ba mu amsa within 28 days. In bayan ya karɓa, mun yi serving ɗinsu tun 28 ga watan January, har yanzu ba su ba mu reply ba a rubuce, ba su kira mu sun mana komai ba. Amma duk da haka, da yake mun san gwamnati, muka je kotu. Da muka je kotu, muka mika takardunmu kusan kala uku a kotu. Mun zo na farko by way of ex parte akan muna neman a ba mu oda akan a tsaye da su wajen rusa ginin idan ma misali ba su bi ka'idan sashi na 52 ɗin nan ba. Da muka je, sai iyayen shi da kuma manyan-manyan jagorori, dattawa na jihar Borno ko suka je suka samu baban shi Atom Magera din, suka mishi magana akan a janye wannan karan. In an janye, su za su zo na su sulhunta, kuma insha Allahu ba za a rusa masa ba. Ya same ni mun magana, na ja mai kunne, na ja mai kunne. Duk da haka, da yake babansa ne ba shi umarni, sai ce dole bi umarnin mahaifansa. Sai na je na janye kara guda biyu, amma ban janye guda ɗaya ba. Aka janye, aka ba su odar akan cewa mun janye wannan kara na ex parte namu da kuma motion on notice. Bayan kwana 2, ko me ya faru, kawai sai muka ji labarin ƙarfe 12 dare sun je sun rusa masa wannan gidan, bacin alkawari da aka yi. Yau ko a musulunci ne, kai alkawari da mutum ko kuma kuka samu sulhu ko maslaha da mutum, ya kamata ku gina kanku a wannan. Suka je suka gina masa, suka rusa masa wannan. Kaga wannan rashin adalci ne. In fact, ko ma ba wannan ba, tunda akwai ƙara guda ɗaya a kotu, ya kamata su jira an ɗaga ƙaran zuwa 21 ga watan April, akan ɗaya ƙaran nan za a saurara. Ba su ji wannan ba, ba su saurari wannan ba, kawai saboda yanayin rashin bin ƙa'ida, rashin bin doka da kuma nuna iko na mulki yasa suka je suka rusa ba tare da sun yi la'akarin cewa wannan naku ba ne, dan gidanku ne, kuma yana da hurumi, yana da dama da zai iya yin gini. To daga nan ina tunanin su gwamnati suka hasala, su suna ganin kamar su sun fi ƙarfin doka, sai suka yi charging in shi with two count charges. Wai na farko, charging na farko, wai yayi impersonating din gwamna saboda yayi amfani da HE. Wannan HE din wai His Excellency. Duk inda kake a rayuwa, shi bai ma sa His Excellency ba, kai ko ya sa His Excellency, His Excellency ba laifi ba ne. Shi kanshi gwamna bai da hurumin da zai claiming His Excellency, saboda in ka duba tsarin kundin tsarin mulki, gwamna kawai aka kira, ba a ce His Excellency gwamna ba. Shi kara ne da martaba kawai ake bawa shi gwamna, ake ce mishi His Excellency, wasu ma ba a kira. Na biyu kuma, wai yayi amfani da wannan maja, wai zuwan haɗin gwiwa na haɗin kai, wai shi ma laifi ne, wai zai tada tarzoma. So ko kai yanzu a matsayinka na ɗan jarida, masu da masu sauraron mu sun san wannan kawai haɗi ne da mugunta da cin zarafi da rashin ma bin ka'ida da rashin sanin doka. Ta yaya ma His Excellency ya zama laifi? In ma yanzu ni sunana Hamza Nuhu, zan iya cewa kaina His Excellency Hamza Nuhu, ban zama laifi ba. To kaga wannan shi ne yasa da muka ga wannan abin muka tashi muka ce to mu ma insha Allah za mu kare mishi hakkin shi, kuma za mu tabbatar da an bi doka. To kaga abin da ya faru kenan a wannan lamarin.
To amma yanzu bayan rusa a plaza, kun shiga kotu?
Ai yanzu abubuwa da yawa muke kan yi. Idan har mun shiga kotu bayan rusa plaza na, ai ba zan zo na yi magana a gaba, because akwai abubuwa da yake faruwa. In akan wannan magana ne, ba zan je kotu ba. Akan rashin adalci din ba mu tafi kotu ba har yanzu, rusan da aka shi sa nake magana da kai a kyamara. An abu yana kotu, ba a cika son lauyoyi suna magana akan abu yana kotu ba. Shi sa ɓangaren da muka je kotu yanzu, da na ce maka takardar na kotu, ban yi magana akan sa ba har yanzu, ba zan ce maka ga abubuwan da yake tafiya akai ba. Amma rusawan da suka yi shine yanzu abin da nake maka magana na rashin adalci. Amma muna ta maganganu da su, insha Allah duk abubuwan da za mu ɗauka, matakin da za mu ɗauka, za mu iya sanar da ku ko bayan mun ɗauka ko kafin mu ɗauka. Amma har yanzu dai muna kan magana. Kuma ina so in ja hankalin shi gwamna Professor Babagana Zulum ya ji tsoron Allah, ya san cewa duk abin da yake yi Allah na kallonsa, ya daina yawan amfani da daman Social media ko media wajen yaɗa propaganda, saboda ka riƙa fenta kanka mai kyau, kuma bacin a wajen Allah ka san akwai abubuwa da tambaya da zaka amsa. Yayi aiki ma al'umma, ya san cewa al'umma yake jagoranta, kuma mu masu mushi fatan alheri ne, mu ne masoyan nasa da muke gaya mai gaskiya.
DW Hausa.